الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم في السماء. Alhamdulillah, in wa karatunmu na hadisi muna cikin Kitabul Buyu, babu taflis wal hajar. Mun shiga cikin babun ga hadisan da muka yi wancan zaman da muka yi. Mun yi hadisai guda biyu a wancan zaman. Muna babi na taflisi da hajaru. Na mun ji meye taflisi a baya, mun ji meye hajaru, wanda yake a hadisan da muka yi wancan zaman da muka yi ma har mun yi hadisin da ya mana magana hajaru ɗin nan. Hadisan da muka yi wancan zaman, na farko shine an Abi Sa'id al-Khudri, ya kabar daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara da gare shi, ya ce an samo wa wani mutum, ma'ana wani mutum wata musiba ta same shi, ma'ana a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta same shi a cikin ƴaƴan itatuwa da ya siye su, ja'iha ta faɗa wannan ƴaƴan itatuwan nan, ma'ana yayi asara, wata musiba ta faɗa wannan ƴaƴan itatuwan nasa har yayi asara, har bashin sa yayi yawa a kansa, fa aflasa, aka yi mata taflisi. Ma'ana abin da ake cewa taflisi shine bashin mutum ya yawa har ya zama an zo ana neman ya biya mutane, masu bashi sun taso a ɗauko kayansa a yi musu gwanjo a biya mutane, shine taflisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda suke bin sa bashi, ku yi masa sadaka mana, ku yi sadaka gare shi. Mutane suka yi masa sadaka daga cikin wanda suke bin sa bashi. Sadakar malamai suka ce a nan, wato idan abin ya faru, wasu suka rage masa daga bashin. Misali, wani yana bin sa 100, ya ce ya ban masa 80, ya ban masa 20. Wani ma ya ce ya ban masa 70, wani kuma 50 ya ce ya ban masa 30 ya biya shi 20, wani kuma ya ce ya ban masa 30 ya biya shi, ya ban masa 20 ya biya shi 30. Haka haka dai mutane suka yi masa sadaka, amma duk da haka wannan bai biya bashin nasa gaba ɗaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa ga masu bin bashi, ya ce to ku riƙi abin da kuka samu, za a raba muku yanzu duk abin da yake da shi, amma fa ba abin da kuke da shi sai wannan. Ma'ana yanzu ba abin da kuke da shi sai wannan, sai kuma ku je ku zauna ku haƙura har sai da ya samu ya biya ku. Malamai suka ce to wannan da manzo Allah ya ce su yi masa sadaka har ya sa wasu sun rage masa bashin, annabi umarni ya musu ko shawara ya ba su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shawara ya bayar, ba umarni ya bayar ba. Shawara ya ba su, ma'ana kuma ya musu nasiha ne, ya ba su shawarar su taimaka masa. Malamai suka ce abin da yasa manzo Allah ya nuna cewa a taimaka masa din, da farko ma dai abin da yasa aka yi mata taflisin, gashi cewar ƴaƴan itatuwa ya siya kuma ja'iha ta faɗa musu, wata musiba ce ba shi ya kawo ba, Allah ne ya kawo. Suka ce saboda yayi sakaci wajen girbi, bai girbi ƴaƴan itatuwan lokacin da ya kamata ya girba ba, shi yasa aka yi masa haka. Manzo Allah kuma ya ce a yi masa sadaka saboda wannan abin da ya same shi ja'iha ne ta same shi, ba wai shine da ganganye wannan ba, akwai sakaci daga gare shi kaɗan, akwai kuma abin da Allah ya sa ya same shi, sa annabi ya sa aka yi masa sadaka. Kamar da dai a wancan zaman na ɗan yi bayani daidai gwargwado. Kuma manzo Allah da ya ce ku riƙi wannan, shi kaɗai ne yake gare ku, to ba wai an sayar yadda bashin ba ne gaba ɗaya, ku riƙi wannan, amma in ya samu wadata kuma zai biya ku ragowar. Wannan hadisin Muslim ne ya fitar da shi. Hadisi na biyu da muka yi shine hadisin ɗan Ka'ab bin Malik, daga ya karɓa daga babansa Ka'ab bin Malik din, Allah ya kare da a gare su, cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hajaru a bisa Mu'adh bin Jabal. Mu'adh dan Jabalun babban sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin ma mahaddata Alqur'ani guda tara wanda ke sun haddace Alqur'ani tun zamanin manzo Allah yana nan. Kuma Mu'adh bin Jabal ba shi da shekaru da yawa, shi yasa aka ji da ake sama da ana cewa shabun saurayi ne. Eh, su kai sannan manzo Allah ya wafati suna cewa ma shekara su 18 gaba ɗaya, amma malami ne bi ma'anar kalma. Wal manzo Allah shi ya aika ma Yaman lokacin da ya aike shi, ya ce je ya kira su zuwa kalmar Allah, yin sun yarda tauhidi ya gaya musu sallah, in sun karɓa ya gaya musu zakka, in sun karɓa. Manzo Allah ya je mata tambayoyi yana ba da amsa saboda ilimin Mu'adh bin Jabal. Mu'adh bin Jabal, to manzo Allah ya ma hajaru a dukiyarsa. Mun na faɗa me hajaru: a riƙe mutum dukiyarsa, a hana shi tasrifi da abin da ya mallaka saboda bashi da ake bin sa, saboda ko kuma yana yin wani abu da wato wanda ake bin su bashi suna ganin zai cutar da su, ko kuma wasu wanda yake suna da gado tare da shi yana yin abin da ya huce hankali, to za su iya kaiwa gaban hakin shi kuma ya duba ya gani ya cancanta ya ma hajaru, sai a yi masa. Shi Mu'adh bin Jabalin dukiyarsa ce, mutum ne mai kyauta, kyauta ma ta fita hankali, komai zai iya ba da shi, komai ya zo zai ba da shi. To kuma har sai ya je ya ciyo bashi ya bayar, to bashin ya mai yawa, manzala to sai ya ma hajaru, ya hana shi tasrifi da dukiyarsa sai an biya mutane bashin. Manzala ya bar haka kuma ya biya bashin nan da ake kan Mu'adh bin Jabal. Wannan hadisin Daraqutni ne rawaito, Hakim ya ce ingantacce ne, Abu Dawuda ya fitar da shi mursali, amma mursali ya fitar da shi, ya kuma rinjayar da cewar hadisi ne wanda yake mursali. Wannan hadisan su muka yi guda biyu wancan zaman, za mu yi kuma hadisan mu na yau insha Allah. Wa ibn Umara radiyallahu anhuma qala.
Uribtu ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud wa ana ibn 14 sanatan falan yujizni, wa uridtu alaihi yawm al-khandaqi wa ana ibn 15 sanatan fa ajazani, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin lil-Baihaqi falam yujizni wa lam yarani balagtu, wa sahahu Ibn Huzaima. An karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Umar yana ɗaya daga cikin abadala. Abadala kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah wanda yake da tsananin riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da tsananin riko da sunnar manzon Allah, shine babban dan Sayyidina Umaru, Abdullahi dan Umar. Sahabi ne dan sahabi, babba kuma dan babba. Abdullahi bin Umar shi ya rawaito wannan hadisin, kuma yana ɗaya daga cikin sahabbai guda bakwai ɗin nan da suka fitar da hadisan manzon Allah sama da 1000, wanda yake na sha faɗan sa a nan, su bakwai da suka fitar da hadisin manzon Allah sama da 1000, to Abdullahi dan Umar yana daga ciki. Kala ya ce uribtu ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud, ya ce an gabatar da ni, an bijirar da ni zamanin manzo Allah lokacin da za a fita yaƙin Uhud, wa ana ibn 14 sanatan, ina dan shekara 14. Falan yujizni, manzo Allah sai bai zartar da ni ba, ya ce a wannan ba zai fita yaki ba, ba zai fita da shi yaki ba. Wa uribtu alaihi yawm al-khandaqi, to sai kuma aka zo aka bijirar da ni da za a tafi yaƙin Khandaq, yaƙin ganuwa, wa ana bin 15 sanatan, ni kuma ina dan shekara 15 a wannan lokacin. Fa ajazani, manzo Allah sai ya zartar da ni, ya ce ni ma in fita cikin mayaka. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka ittifaqi ga wannan hadisi. Wa bi riwayatin lil Baihaqi, wata riwaya ta Baihaqi, falam yujizni wa lam yarani balagtu, ya ce bai zartar da ni ba, bai ga cewar na balaga ba. Wasu hawo Ibn Huzaima, Ibn Huzaima ya ce hadisi ne ingantacce. Wani zai mamaki ya ga cewar Ibn Hajar me yasa ya kawo wannan hadisi? Ai ya ce babu taflisi wal hajar, ana babun taflisi da hajaru, me ka zancen ma wannan gaba ana zancen balaga a ciki? Abin da yasa ya kawo Ibn Hajar saboda gwanintarsa. Ai hadisin baya mun yi magana, manzalla yewa Ma'azu bin Jabalin hajaru. To malamai sun yi saɓani, shi hajarun nan sun yi ittifaki ba za a yi wa mutum hajaru a dukiyarsa ba sai ya balaga, yana da hankalin kansa kenan. To yana yin abin da mai hankali bai kamata yi ba, to shine sai a yi hajaru. To malamai sun yi saɓani meye shekarun da za a ce mutum ya balaga, to sai ka ma hadisan balaga dan ka hada da wancan abu duk tamala, saboda ka san cewar to an balaga, to ga abin da annabi ya zarta a balaga din, ba sai ka tafi wani kewaye kewaye ba, ya hada maka nan. A shi sa ya zama amirul mu'minin fil hadisi, da shine suna cewa an rufe fannin hadisi da Ibn Hajar Asqalani. To shine sai kama hadisin cewar yaya ake a balaga a shari'a. Shine ya kawo hadisin dan Abdullahi dan Umar, ya ce an bijirar da ni zamanin manzo Allah za a tafi yaƙin Uhud. Da aka bijirar da ni ina dan shekara 14, manzo Allah sai ya ce a wannan bai sai fita ba saboda bai balaga ba. Ashe dan shekara 14 bai balaga ba. Sai ya ce sai aka kuma bijirar da ni ina dan shekara a yaƙin Khandaq. Suka ce malamai tsakanin yaƙin Khandaq da yaƙin Uhud da yaƙin Khandaq, an yi yaƙin Uhud a shekara ta 7, a shekara ta 6 aka yi yaƙin kuma Khandaq a shekara ta 8, ba shekara ta 7 ba. Shi kuma a nan mutum zai ga cewar ya ce an gabatar da ni a yaƙin Uhud ina dan shekara 14, aka zo yaƙin Khandaq kuma ina dan shekara 15. To kuma tsakanin wannan da wannan shekara 2 ne, ya abin yake? Sai malamai suka ce akwai mafita. Shi a wancan da aka zo yaƙin Uhud ya cika shekara 14, wannan kuma da aka zo yaƙin Khandaq din yayi 15 har ya dora da rabi, amma ba zai ce 16 ba tunda 15 ne. To shi sa ya ce ina dan shekara 15, da ta kai ta cika shekara zai ce ina 16. Sai ce to aka kai ba ta da ni kuma yaƙin Khandaq wa ana Ibnu 15 sanatan fa ajazani, aka gabatar da ni ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina dan shekara 15, manzo Allah sai ya gabatar da ni. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ittifaqi ga wannan hadisin. Wa fi riwayatin lil Baihaqi, akwai wata riwaya ta Baihaqi, Ibn Hajar sai ya gutsuro maka ita, falan yujizni wa lam yarani balagtu, wa sahahu Ibn Huzaima. Zaka ga fa'idar na sha ga mana, din da kaga Ibn Hajar ya gutsuro wata riwaya, to akwai ilimi, akwai abin da yake so ya baka ciki. Yanzu misali wancan hadisin da Ibn Umar ya ce an gabatar da ni a yaƙin Uhud, manzo Allah bai gabatar da ni ba, bai zartar da ni mana dan shekara 14. Aka gabatar da ni ina a yaƙin Khandaq ina dan shekara 15, ya zartar da ni. Wani zai iya cewa a wannan hadisin ba inda aka yi magana balaga, to ga inda aka yi magana balaga, sai ya kama gutsuro maka shi ya sa maka wajen. Duk inda ka bi zai bi da hadisin Annabi, ba magana kowa a ciki.
Hadisin manzo Allah ne. Sai ya ce akwai ruwayar Baihaqi shi kuma sai ya ce falam yujizni, manzo Allah bai zartar da ni ba, walam yarani balagtu, bai gana balaga ba. Eh, bai gana balaga ba. To ashe balaga ta zo. Wasu hau Ibn Huzaima. Wani kuma zai iya ganin cewar to ainihin Ibn Hajar duk ka kawo mana hadisi cewar dan shekara 14 bai balaga ba, dan shekara 15 ya balaga. Mun ji kuma a wajen malamai, musamman Malikiya, su a wajen mazhabin Imam Malik da musamman Imam Shafi'i, wani lokacin ba sa magana shekara ma, ana duba sifar wanda ya balaga ne ko bai balaga ba. To sai ya kama hadisi na gaba, shi ma ga inda Annabi ya hukunta. To shine za mu ji, shine cewa an Adiyatul Qurazi radiyallahu ta'ala anhu qala uridna ala annabi sallallahu alaihi wasallam yawm Quraizata fa kana man anbata qutila wa man lam yunbit khalla sabilahu fa kuntu mimman lam yunbit fa khalla sabili. Rawahu al-arba'atu wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wa qala ala shart ash-shaykhaini. An karbo daga Adiyatul Qurazi. Adiyatul Qurazi sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ba a ruwaito wani hadisi ba a wajensa sai wannan hadisin guda ɗaya, shi kadai aka ruwaito a wurinsa, ba a san kuma sunan babansa ba. Sahabi ne kuma na manzo Allah, domin shi ƙariyar a kansa ta afku, shi sa ya kama magana. Shine ya faɗa ya ce radiyallahu anhu, Allah ya kare jagar shi, kala ya ce uridna, ya ce an gabatar da mu alan nabi, a bisa manzo Allah, yawm Quraiza, a ranar yaƙin Quraiza. Ta ranar yaƙin Quraiza, shi yaƙin Quraiza shekarar da aka yi yaƙin Khandaq, aka yi yaƙin Bani Quraiza. Bani Quraiza wasu mutane ne, wasu kabila ne Bani Quraiza da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sababin yaƙin nasu, manzo Allah yayi alƙawari da su za su zauna da Annabi zaman amana. Manzo Allah ya ce ba zan yaƙe ku ba, kuma kar ku yaƙe ni, kuma kar ku taimaka wa makiyana akan ni ina so in zartar ko in isar da saƙon Allah. Aka yi alƙawari da su akan haka. Da suka ji Larabawa sun yi tattarkiya sun zo yaƙin Khandaq, yaƙin ganuwa, domin Quraysha sun taho gaba ɗayan su, sun taho su zo su tumɓike sha suke mu je Madina, su nawa ne Madinan gaba ɗaya, mu je mu tumɓike shi, ma'ana wai suna nufin Annabi, mu je mu tumɓike shi da shi da sahabbansa, duk mutanen ma garin, mu kama matayensu da ƴaƴayensu, sun zama bayin mu kawai. To da suka taho, manzo Allah ya ji labari a yaƙin ganuwa, duk da za mu zo ina jin can gaba ko wata ran a samu a kisa yaƙin ganuwa. Yakin ganuwa yana da abubuwa saboda mu'jizozin manzo Allah sun bayyana da yawa. Manzo Allah ya tara sahabbai shi, to kun ji ga abin da labari ya zo min, Qurayshawa sun haɗu, sun haɗe kai gaba ɗaya, sun taho za su zo su yaƙe mu. To sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, to ba hikima ba ne, ina ba zaman Allah ya umarci manzo Allah ya dinga shawartar sahabbai. Sahabbai suka ce to mu muna ganin shawara mu fita wajen gari, su zo su same mu a wajen gari, a yi abin da za a yi, Allah ya tabbatar da abin da zai tabbatar, maimakon mu zauna a cikin gari su zo su same mu. To ana cikin wannan, ana wannan shawarar ya za ya za ya za ya za, to sai kuma aka ji labari ko a kafin ai wannan, ana wannan shawarar, Salman al-Farisi sai ya ce ya Rasulullahi, mu muna da wasu dabara a Farisa, muna da wasu dabara, in muka ji abokan gaba za su zo har su shigo mana gari, ba wai fita za mu ba, mu zauna a garin, amma mu bi garin gaba ɗaya mu ganuwa, mi rami, ramin da ba zai yiwu a iya shigarsa da sauƙi, to sai dai a shiga ɗai ɗai ɗai, mu kuma mu zauna muna gefen ramin, duk wanda ya shigo za mu iya harbin sarki bayan mu kashe shi, kuma ba za a iya shigo mana rami ba. Haka muke mu a garin mu, ba za a iya cin mana ba. Manzo Allah ya ce wannan shawara ta yi, a zo a yi ganuwa. To Madina babban gari ne, za a kewaye shi, amma sabon manzo Allah ga ƙarfin imani ga kuma ƙarfin jikin. Aka zo aka dinga manzo Allah duk zira'i 10 sai a ba sahabbai 10, ko mutum 10 a ba su zira'i 5 ko zira'i 10, mutum 10, mutane aka babba su, kowa ana aiki. Manzo Allah da kansa yayi aiki sallallahu alaihi wasallam, da kansa. Saboda Salmani ya ce muna cikin wani waje da aka ba mu zira'in mu, aka ba mu da ni da mutanen mu, muna cikin wannan ramin ana yin muna haka, muna haka, muka tarar da wani dutse, muka mu fasa dutsen nan muka kasa. Aka ce Salman ya ce ni aka aika ma na je na ga manzo Allah ya Rasulullahi, mun tarar da wani dutse mun kasa fasa shi. Annabi ya zo ce ni ka faɗa ta ma ya dafa ya tsirga cikin ramin, ya karɓi abin duka ɗaya ya raba shi uku sallallahu alaihi wasallam, ya raba shi. To haske kuma ya tashi ya haskaka ko ina, mu'jiza ta auku a wannan yaƙin Handak da yawa. Domin a wannan yaƙin Handak din ne ma banda wannan mu'jiza ta faru, Jabir dan Abdullahi ya daura yana ganin sahabbai in su suna da wata ɗabi'a, Laraba in suna jin yunwa sai su daura dutse a cikin su dan su daina jin yunwa, sai ya tare yunwan nan da suke ji. Malam gaji wanda suka kama mana addinin nan ba. Yanzu kai har gaya maka ake ma likita ka rage ci dan kai lafiya, ba wai baka da abin da zaka cin ba ne. Malam, wannan in ba kai musu addu'a kan ma kai musu addu'a, duk abin da kai yana cikin diwanin su, kai ba tsakanin ka da su sai ka nemi albarkar su. To Jabiru ya ce sai na kula da cikin manzo Allah, shi maimakon dutse ɗaya dutse biyu ya daure a cikin.
Saboda yunwa, sallallahu alaihi wasallam. Yace to sai na je wajen, sai je wajen iyalin, sai ya ce kina da dan wani abu mu samu? Tace to akwai ta ƴar gurasa, dan wani kulli, bai fa ai gurasa biyu uku ba. Manzo Allah da shi da mutum ɗaya biyu za su iya zuwa su ci abinci. A kira a gaya annabi, sai mu samu kuma dan nama, dan dora dan romo da za a hada da wannan gurasa. Jabiru ya zo ya ce na zo na sirranta wa annabi, na ce Rasulullahi, an ɗanta na jona abu ko kai da mutum biyu da mutum uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai yayi kuwa ya ce ku taho, Jabiru na ga ya tabu walima. Ya taho Jabiru a guje, matarsa ta gadirin dina ta to tace ya za ka yi mun haka, ni za ka kunyata? Ya ce annabi ne. Tace shi ya ce su taho? Tace an gama, ai inda shi ya ce su taho ba wani matsala. Manzo Allah yana shiga ya ce ina kullun? Tace gashi. Yayi tofi a kullun, ya ce ki ta kulla kina dora gurasa, ina tukunyar? Yayi tofi a tukunyar, ya ce ki ta zuba, da kin hada ki zuba miya ki dora ki aiko. Sai da mutum 1000 da wani abu suka ci abinci, sallallahu alaihi wasallam, suka ci suka koshi saboda mu'jiza ta annabi. Kai ka san wancan ɗaura dutsen da aka yi duk hikima ce ta sa, ba wai ba a da yadda za a yi ba ne, sallallahu alaihi wasallam. To ai wannan abubuwa da yawa sun abu wannan ramin da ya magana da muke, Salman, manzala ya hada ramin, ai ya buga wannan abin, ya fasa dutse, ya tartsatsi. Manzala ya ce ya kabbara, sahabbai ma suke kabbara. Yace da ya fito sai Salman ya ce mun ga abin mamaki Rasulullahi, wani haske. Yace a kun ga hasken nan da yake tashi? Yace ai mu ma duk mun gani. Sai ce to a wannan hasken ma Allah ya mun albishir cewar za mu ci ƙasar Farisa, za mu ci ƙasar ina. Munafikai kuma sai suka samu abun magana. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce sai zai je wajen mutanen, sai ce kun ji fa mutumin ana rami ana tsoratar mutanen Makka kawai, amma wai ne mutanen sa alƙawari za a ci Farisa, za a ci Rum. Sai munafikai mana kasancewar kana hanyar Allah ba za ka wofinta daga mai cutar ka ba. To wannan ganuwar da aka yi, ana wannan ganuwar, an yi ganuwa ba za su iya shigowa ba. To manzo kuma sai ya ji labarin wancan Bani Quraiza da aka yi alkawari da su ba za su taimaka wanda zai yaƙi annabi ba, sun haɗu da Qurayshawa za su yaƙi annabi. Wannan da yaƙi, kisa yaƙin tana da yawa, har dai suka tashi Allah ya aiko da iska kamar yadda Allah yake faɗa a Alƙur'ani, ta watsa su suka tafi. To manzo Allah ya zo yana cire kayan yaƙi, an gama da Khandaq, sai ga Jibrilu da kayan yaƙi a jikinsa. Manzo Allah ya ce Jibrilu, ya nan ga da kayan yaƙi? Sai ce ai Allah ya ce mazkar riski Bani Quraiza sun warware alƙawarin Allah da Annabi, a ce a tashe su, a je a yaƙe su. Shine manzo Allah ya fito ma yake cewa kada ɗayan ku ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza. A wannan hadisin wani abin ya faru. Da akwai kuma hukunce hukunce sun fito a ciki da yawa. Sahabbai suka tabo suke sallah akan hanya, wasu tunda Annabi ya ce kar wanda ya la'asar sai ya je Bani Quraiza, suka ce ai ko alfijir ne zai keto sai mun je zami. Manzo Allah kuma da ya je bai ce wannan ya kuskure wannan ya daidai ba, duk sun yi daidai, saboda kowanne ya bi umarnin Annabi ne. A nan malamai suke istinbadin hukunce hukunce da yawa, ashe a iya yin ijtihadi a cikin hukunci. A nan duk mazhabobin suka fito, a fitar da mazhabobi, a fitar da a cikin maganar Annabi. To wannan Banu Qurayza din, shi wannan Adiyatu dan Bani Qurayza ne, da aka ci yaƙi da su aka karkashe su, to sai aka kamo yara. Daman yaƙi manzala ya hana kashe yara, ya hana kashe mata. To sai aka kawo ga yara, manzala ce to a duba wanda ya balaga a kashe shi. Haka Allah ya ce, abin da duk annabi Allah ne. Wa yanduku anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Manzo Allah ya ce wanda kuma bai balaga ba ka a kashe. Suka tambayi Annabi ya zami mu san wanda ya balaga da wanda bai balaga ba? Yace ku duba wanda ya gashi ya tsiro ma amararsa ya balaga, wanda gashi bai tsiro ma amararsa ba bai balaga ba. Ibn Hajar abin da ya sa kama hadisin, kasancewar ba shekaru ne suke nuna balaga kawai ba, a da fitar gashi ma. Shi sa kawai ga wannan hadisin shine gashi shi Adiya yake faɗa cewar uribna, an gabatar da mu alan nabi, a bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawmu Quraiza, a ranar Quraiza, fa kana man ambata qutila, wanda duk gashi ya fito mar amararsa sai a kashe shi. Wa man lam yumbit, wanda ko gashi bai fito mar ba, khalla sabilahu, sai a bar hanyarsa kawai ya tafi, yaro ne kuma ya je abin da ya ga dama kawai, in zai zauna a addinin sai ya zauna, in kuma ya ga zai shiga musulunci. To shi wannan hadisi sai ya ce fa kuntu mimman lam yumbit, ina ɗaya daga cikin wanda ni gashi bai fito mun ba, fa khalla sabili, aka bar hanya ta, kuma na imani da Annabi, na bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-arba'atu, mutum huɗu ne suka rawaito hadisin. Wa sahahu Ibn Hibban wa Hakim, Ibn Hibban da Hakim suka saha wannan hadisin. Wa qala Hakim ya ce ala sharɗi shaykhaini, wannan hadisin ya inganta a bisa sharaɗin Buhari da Muslimu, duk da dai ba su fitar da shi ba, amma a irin sharaɗin da suke fitar da hadisi ya inganta sharaɗin su, wallahu a'lam. Alhamdulillah, lokaci ya kule. Amin, alhamdulillah, masha Allah.